Danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.
Maryam, yanzu duk na ce zan ƙara aure shine ko dafa abinci baki ba. Irin wannan halin da kike nuna min shine babban dalilin da ya sa ma na ce zan ƙara aure.
To ai tun da ka ce za ka yi min kishiya, zaman lafiya a gidan nan ya ƙare.
Ke dai wallahi ba matan arziki ba ne, mijinki na jin yunwa ki tashi ki dafa mai abinci sai ki ce bacci kike ji.
Dan Allah ka tafi Abba, bacci nake ji.
Yau ke ce kike kiran suna na gatse gatse haka?
Kana ɓata min lokaci. Na gaya ma bacci nake ji.
Wato na fahimci tunda na ce zan ƙara aure, salon rashin mutuncin ki ma ƙaruwa yayi ko? To ina so ki sani, nan da sati ɗaya ko kina so ko ba kya so zan ƙara aure.
Cabɗijan. To wallahi sai dai ka sake ni don ba zan iya zama da kishiya ba. Ka ji na gaya ma.
Ke kin sani ina son ki, ba kuma zan iya rabuwa da ke ba. Zan ƙara aure ne ba wai don ba na son ki ba.
Ni za ka gaya ma ƙaryan banza ƙaryan wofi? Kana so na za ka ce za ka ƙara aure?
Haba matata, wai na ce zan ƙara aure ne shine gaba ɗaya dukkin bikin tashi hankalinki.
Dakata, surutun naka ya isa haka. Tun ɗazu na gaya ma bacci nake ji, amma ka ƙi bari na ne baccin.
To shi kenan, bari in baki ki yi baccin. Zuwa anjima in kin farka ma yi magana ta fahimta. Matata uwar 'ya'yana, kamo ta nan, kamo ta nan.